الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan sati bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, a wannan shiri namu mai albarka, za mu yi magana akan abin da ya shafi dogaro ga Ubangiji, abin da ake kira da suna at-tawakkul. Dogaro ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya zama wajibi ga dukkanin musulmi wanda yake buƙatar ya tsira a nan gidan duniya. Rayuwa tana cike da hatsari. Ɗan adam baya rayuwa a shi kaɗai a halin da yake ciki. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mutane da hali daban-daban. Da ya yi su da hali daban-daban, sai yi su a wurare daban-daban, ya yi musu ɗabi'u da mabambanta juna. A irin wannan hali dole ne za ka iya samun cewa abubuwa na faruwa ga ɗan adam waɗanda ba su yake so ba, kuma haka Allah ya ƙaddari rayuwa ta kasance. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin rukunin imani guda shida, yake cewa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, imani da kaddara mai daɗinta da marar daɗi. Muddin ko ya kasance a ce akwai kaddara marar daɗi, to ya zama wajibi ne ga musulmi idan zai yi al'amari ya dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani, yake cewa tawakkal alal hayy allazi la yamut, ka dogara ga rayayyen Ubangiji wanda rayuwar shi har abada ce baya mutuwa. Duk wani wanda zaka dogara da shi, komin matsayinsa, komin ikonsa, ko ma waye shi, ko shakka babu an taɓa yin lokacin da babu shi, kuma lokaci yana zuwa wanda za a neme shi a rasa. Da za mu duba mu gani a rayuwar yau, za ka iya samun mutum, idan mutum yana da dangantaka da wani babban mutum daga cikin jagororin ƙasa, ko yana da dangantaka da wani mutum wanda yake mai faɗa a ji a ƙasarsu, ko ka ji mutum yana cewa ai ni bana jin tsoron komi domin ina da manya a sama, ko kuma ka ji ana tambaya me yasa wani yake kaza, sai ka ji a akwai waɗanda suka ɗaure masa gindi, akwai waɗanda ya dogara da su, akwai abin da ya taka. Duk wani wanda ya ɗaure ma gindi, duk wani wanda ka taka, duk wani wanda kake tunƙaho da shi, muddin ya kasance ba Allah ba ne, to ka sani cewa an taɓa yin lokacin da babu shi, kuma yau da gobe na nan tafi, wata za a wayi gari babu shi, kai har sai an ga wayi gari ma labarin shi ma babu. Shi dogaro ga Ubangiji, idan aka ce mutum ya dogara ga Allah, kamar yadda wasu malamai suke fassara shi tawakkuli, suke cewa sidqu i'timadil qalbi ala Allah ma al akhdh bil asbab shar'iyya, wai gaskiyar dogaro da zuciya bawa za ta yi ga Ubangiji tare da kuma riko da sababi wanda shari'a musulunci ta yarda da su. So da dama za ka iya samun mutane idan aka zo ɓangaren dogaro ga Ubangiji, sai ka ga wani ya ce ni na dogara ga Allah, don haka ba sai na yi riko da komi ba, babu wani abu da zan riƙa. Wani kuma ya ce a'a, ni na dogara da sababi kaza. Duka wannan kuskure ne. Ana dogaro ga Allah sannan kuma a yi riko da sababi. Wani balarabin ƙauye ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, da ya zo da taguwarsa sai ya bar taguwar babu da baibayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya kabarta babu da baibayi, baka daure ta ba? Ya ce ya Rasulullah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka daure mata, je ka sanya mata da baibayi, in ya so sai ka dogara ga Ubangiji. Shugaban masu tawakkuli ga baki ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ka ga tawakkulin shi yayi, shi yayi koyi da shi, koyinsa da manzon Allah ɓangaren tawakkali, domin ayoyin da suke umarni da cewa a dogara ga Ubangiji, shi manzon Allah aka sauka ma yafi kowa sanin ma'anarsu kuma yafi kowa aikata su. Idan da lokacin da aka zo yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ɗauki silke na yaƙi ya sanya a jikin shi, sannan ya samu hular ƙarfe ya sanya a kansa, sannan ya riƙe takobi. Shi yasa lokacin da aka zo yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai sun zo sun jeru, amma annabi ya koma yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana roƙon Allah madaukakin sarki akan Allah madaukakin sarki ya taimaki wannan al'umma. Har Abubakar Siddiq ya kasance yana cewa ya Rasulullah, wanda kake roƙa ya riga ya ji. Kaga wannan yake nuna cewa annabi bai dogara da ƙarfinsa ba. Kuma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya riko da sababi wanda shari'a ta yarda da shi, a wannan lokaci kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya roki Allah madaukakin sarki, domin shi ne yake halitta sababi ga baki ɗaya. A wannan ɓangare Akwai lokacin da zaka ga mutum ya riko da wayansa kadai. Duk lokacin da kai riko da wayanka, in aka samu wanda ya fi ka wayo, kwananka ya ƙare. Idan kai riko da ƙarfinka, idan aka samu wanda ya fi ka ƙarfi, kai ba kowa ba ne. Idan kai riko da wane da shi kake ji, idan aka samu wanda ya fi wanan nan, kai labarin kama babu. Ashe me ya kamata kai? Kai riko da gaskiya, kai riko da Allah Maɗaukakin sarki, tare kuma da riko da sababba da shari'a musulunci ta amince da su. Ko shakka babu, tawakkali ga Ubangiji ya zama wajibi ga musulmi. Wayanka babu wanda ba inda zai kai ka, dan ya ishe ka sani haka. Sai ka duba ka gani, akwai mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ƙarfi gashi nan kamar doki, amma Allah Maɗaukakin sarki ya zare masa lafiya, ya ba shi ƙarfi amma kuma ya zare masa abubuwan da zai gudanar da rayuwa. Wani sai ka samu ga kuɗi Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi amma ba lafiya. Ana waccan ƙasar, an je can, an je can, ana neman mi, ana neman lafiya. Wane ne ya bashi lafiya? Wane ne bashi kuɗi ya ƙwace masa lafiya? Shine Allah. Wane ne baka lafiya kai mai lafiyar ya ƙwace kuɗi ya baiwa wanda baya da? Shine Allah. Wane ne kuma ya haɗa ma wane lafiya da kuma me yake suna kuɗi a tare da shi? Shine Allah. Wa ke ɗaukaka wane bashi mulki a lokacin da ya ga dama? Shine Allahu Rabbul Alamin. Wa ke cire mulki? Domin mulki kwacewa ake, kamar yadda Allah ya ce qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Manzo Allah madaukakin sarki shine yake bayar da mulki ga wanda ya ga dama, sannan shi ke fisge mulki ga lokacin da ya ga dama. Sai ka iya samu a ce wani shi ke shugaban kasa, ba ƙarfi fi mutane ba, ba wayo ya fi su ba, ba dubara ya fi su ba, ba ilimi ya fi su ba, amma wane ne ya kashi wannan wurin ya ɗora shi ya ce shi za a saurara, ku masu saurare ne? Shine Allah. Wane ne ya kawo shi a wannan wurin ya ce shi ne zai rinka ba da doka, ku za ku yi aiki da doka? Shine Allah. Wane ne ɗauko shi a cikin dubunnan mutane ya fifita shi ya ware shi ce sai shi a wannan lokacin? Shine Allah. Lokacin da ya ga dama kuma sai iya kwacewa a irin wannan lokaci. Shi yasa duk abin da za ka yi, kakka yarda wani abu ya raba ka da Allah Maɗaukakin sarki, ko da ku menene, ko da menene suna wannan abun, kar ka yarda ya raba ka da Allah Maɗaukakin sarki. Ko da wayonka, za ka ga so dama za ka ji mutum yana cewa a wane ya aka ka samu kaza, sai ce ai ka san muna lissafi, muna da lissafi a cikin al'amura, muna da taka tsantsan, shi yasa asara bata cika samun mu ba. Ba haka ba ne. Wani lokaci taka tsantsan kin naka da wayen naka da dubarar naka sai ta kare a samu wanda ya fi ka taka tsantsan ko a samu wanda ya fi ka wayo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya muna falalan mutumin da zai dogara ga Allah madaukakin sarki. Annabi yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagudu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku dogara ga Allah madaukakin sarki matuƙar dogaro, to da Allah madaukakin sarki sai ya arzuta ku kamar yadda Allah ya kamar yadda yake arzuta tsuntsu. Tsuntsu zai fita daga gidansa da safe da kumullo, bi ma'ana cikinsa babu komai, amma kuma idan zai dawo da yamma zai dawo cikinsa a ciki. Wanda ya fitar da shi, wanda ya bar shi ya kwana da sanyin safiya ba abinci, shine ya dawo da shi da yamma tare da ya riga ya samu abinci, shine Allahu Rabbul Alamin. Ashe me ya kamata a matsayinka na musulmi? Duk abin da za ka yi ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka yi riko da sababi na shari'a. Na daga cikin sababi na shari'a da wanda addinin musulunci ya amince da su shine duk abin da za ka yi kana ganin cewa zai iya kare ka daga wani abu, bincika ka je Allah yana son shi ko kuma manzansa. So da dama za ka ga wani zai tafi wurin boka ko wurin tsafi ko wurin duba ko wani abu makamancin haka, ko wani malami ya bashi sa'a ko wani abu makamancin haka. Babu mai ba da sa'a, ba mai ba da irin kariya ta hakika sai Allah Maɗaukakin sarki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kafin ya saukan masa da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wallahu ya'simuka minan nas, annabi ya kasance a gidansa akwai sahabbai da suke kwana suna gadin shi. Sahabbai suke kwana suke gadin wa? Suke gadin manzon Allah. Manzo ne na Allah, Allah ne ya turo shi, aikin Allah yake yi. Amma duk da haka sai da aka samu wasu sahabbai da suke gadin shi kafin Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidansa sai ya ji karan makamai, bi ma'ana wani ya zo da makaminsa ya aje, annabi ya ji karan aje su. Sai annabi yake tambaya wane ne, ya ce sai sahabi daga ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah ni ne. Me ya kawo ka nan? Ya ce ya Rasulullah ai yau aiki na ne, ni ne zan kwana ina gadin ka. Annabi ya ce koma gida, Allah madaukakin sarki ya kare ni, Allah ya bani kariya ta musamman. Kariyar Ubangiji ta fi duk wata kariya. Idan muka dubi tarihi za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya da Yahudawa. Sun sa masa guba a cikin abinci, Allah ya tseratar da shi. Sun yi ƙoƙarin wata rana yana kwance a jikin inuwar wata katanga, da suka ga shi kaɗai ne suka zo da gudu domin su ture wannan katangar. Allah ya turo mala'ika ya tayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wurin. Suka rusar da wannan katanga, babu abin da ya same shi.
Sannan sun iya ƙoƙarin su lokacin da aka zo wurin hijira su ga cewa ya za su yi su gama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare shi har ya tsira. Amma da a ce ba a riko da sababi, yan uwa, to da ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai nemi wanda yake jagora ba lokacin da zai hijira. Sai da ya nemi jagora lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina. Saboda me? Saboda bai san hanya ba, bai san hanyar da zai bi ba ta fitar da shi, tare da cewa manzo ne na Allah, ƙasar ta Allah ce. Amma kuma sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wanda yake jagora ne zai nuna mishi hanya domin su kama hanya su tafi, su je ina, su je zuwa garin Madina inda za su samu damar su bauta wa Allah madaukakin sarki. Za mu duba sahabban manzo Allah salawatu rabbi wa taslimatu alaihi a yaƙin da aka yi gazwatul Ahzab ko gazwatul Khandaq, lokacin da sahabbai suka zo suka ga cewa lalle Qurayshawa sun zo suna ƙoƙarin su kawo musu hari, suka zo suka zauna. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira da suna Salman al-Farisi ya ba da shawara ga manzon Allah salawatu rabbi wa taslimatu alaihi cewa me zai hana mu tona rami babba kuma mai faɗi, mai zurfi kuma mai faɗi, mu kewaye garin Madina ɓangaren da za a iya shigowa, mu kewaye garin Madina da shi domin ya zamanto su makiya ba za su iya shigowa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka goyi bayan wannan shawarar. Aka zo aka tona wannan rami mai zurfi kuma mai faɗi, yanda shi yana da faɗi ba a iya tsallakawa, yana da zurfi ba a magana a shiga barantana a hutu. Duka wannan me yake nuna mana? Riko da sababi. In muka duba yaƙi na biyu da aka yi a musulunci shine yaƙin Uhudu. A yaƙin Uhudu da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ɗora wasu mutane akan dutse domin su zamanto kariya ga bayan musulmai, ma'ana rundunar musulmai, wannan jama'ar da suke bisan dutse suke riƙe da kibiyoyi su hana kar kowa ya kawo musu hari a cikin irin wannan hali. Kaga wannan duka abin da yake nuna mana riko da sababi. Sannan kuma riko da sababi, yan uwa musulmi, baya nuna cewa wai mutum ya dogara ga wannan sababi. Wani lokaci zaka ji mutum ya ce ai mai gadi na ne baya kwana, shi yasa barayi ba su shigo ba. Shi yasa ko da wani abu zaka yi bayani, abu kaza ya kare, bi ma'ana abu kaza ne sababi, to sai kai ƙoƙari da amfani da kalmar me yake suna summa. Misali, lokacin da aka yi katari barawo yana ƙoƙarin shiga gidanka, gidan makotanka akwai kare, ko kuma a'a kai kanka dama kana tashi cikin dare, ko kuma ka sanya agogo da zai tayar da kai daidai wannan lokaci, kar ka ce ba dan wannan agogon da ya tada ni ba to da barawo ya shigo gidana. Ka ce ba dan Allah da ya kaddari na sa agogo ba domin ya tada ni, domin sai a sanya agogon ya yi ta ƙara ka ita shi, ko kuma a'a barawon ya zo ya sace da agogon da sauran kayan gabaki ɗaya tafiyarsa. Kaga wanda yake nuna ma ashe wane ne ya kare kai hana barawon ya zo ya sata kafin agogon nan ya ƙara, shine Allah. Wane ne kuma ya sa agogon ya ƙara kuma kai ka tashi, shine Allah. Kenan duk waɗannan abubuwa sabubba ne da ya kamata da mutum ya riko da su ba a matsayin abin dogaro ba. Mutum ya riko da su ne a matsayin mai sababi, amma ba wai su ba ne masu bayar da kariya na hakika. Kasuwa, zaka mutum yana kasuwanci, zaka ga wani lissafi ma bai iya ba, amma wani zaka ga ya iya lissafi, ya yi karatu, ya yi rubutu, dukkanin wata na'ura da ake iya kawowa ya iya sarrafa ta, ya sanya zai amfani da ita, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bar shi kangon shi baya da kodala. Wani kuma zaka ga cewa sunan shi ma sai a rubuta mishi. Wa'ancan su ga ilimi, shi wannan ba ilimi ga kuɗi, shi yanzu sai ya ɗauko kuɗin shi ya ba da su mai aiki, shi kuma bai isa ya lissafa kayan shi ba ko ya wannan, dole sai ya nemo wa'ancan. Wane ne ya ƙwace ilimi ya baiwa wa'annan ya hana su kuɗi? Shine Allah. Wane ne ya ɗauko ilimi ya baiwa wancan, shi kuma ya ɗauko kuɗi ya baiwa wancan ya hana shi ilimi? Shine Allah. Ashe kaga ba ilimin ba ne, da ilimi ne to da kamata ya zamanto duk wani wanda ya karatu ya zamanto ba talaka ba ne. Da ilimi ne da sai ya zamanto duk wani wanda ya kasance ya yi karatu kamata ya zamanto mulki yake ba mallaka shi ake ba, jagoranci yake ba wai shi ake jagoranta ba. Duka wannan yake nuna mana ashe cewa yan uwa musulmi, duk wani abu da kake zaka dogara da shi to ba komi ba ne. Babban abin dogaro shine Allahu Rabbul Alamin. In ka dogara ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma sai ka tashi ka nema. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Kayi ƙoƙarin nema abin da ka san zai amfane ka a rayuwa, sannan ka dogara ga Ubangiji, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kada ka gajiya, kada ka zamanto rago a cikin abin da kake nema. Kenan kar mutum ya ce a na dogara ga Allah ya yi kwance da kaya. A'a, bayan ka dogara ga Allah a zuci, sai ka tashi kuma daga banka a aikace ka nuna ka yi riko da sababi. Na haka yan uwa musulmi, riko da Ubangiji, dogaro ga Ubangiji Allah madaukakin sarki ya zama wajibi Ga dukkanin musulmi, domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, haka kuma Allah madaukakin sarki ya umarce mu a cikin Alkur'ani. Wannan shine wajibi a gare mu idan muna so mu tsira a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama. Fata na gabaki ɗaya, Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta komin ɗacinta, ya kuma nuna mana kuskure ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya kyautata ƙarshen mu, ya tsirar da mu daga wuta, ya sanya aljanna ce makoma gare mu. Allah madaukakin sarki nake roƙo, kamar yanda ya haɗa mu a wannan lokaci, Allah madaukakin sarki ya sake sada mu a wani sati na gaba da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.